G Channel TV. Subscribe for more videos.
Ya san me yake nufi. Wa alaikum salam. Alhalin kuma sirri ne tun daga halitta Adama har zuwa hura ƙaho har aljanna. A wannan iya yan harufan da kake gani, kamar a ce ha'un, mimun, ainin, sinin, kafin, Allah ne san iya ilimin da yake a cikin maganganun da suke a tsakankani. In an ɗau ainin, me yake nufi? A ce ai ainin yana nufin kaza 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 kaza, yana nufin kaza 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 kaza. Ba Imam Ali ya ce wata rana manzo Allah ya yi masa raɗa a kunnensa, da ya janye aka tambaye shi aka ce me ya gaya ma? Ya ce ilimi 1000 ya gaya mu, ilimi 1000 ne ya gaya mu, kowane ɗaya kuma yana ƙunshe da babi 1000. Ilimi ne 1000 ya gaya mu, kuma kowane ƙwaya ɗaya daga cikin ilimin, ilimi ba kama ce wannan yana da ya karanci ɓangaren physics, wannan ya karanci ɓangaren chemistry, wannan ya karanci duk wani ɓangare da ka sani. To wannan kamar ya ce subject 1000 ya koya mu, kowane subject 1000 ɗin kuma kowane ɗaya yana ɗauke da subject 1000 a cikinsa. To ka duba fa, kuma raɗa ɗaya ce kawai a gama. Yanzu sabon saƙo ne ya zo, ka gane ai, sai aka zuba masa shi. Shi yasa yake cewa ku tambayan kan ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Da zuwa yake mutanen al'umma ko baka lura ba, idan Ali ya tafi, in Hassan yana nan, Ali ya tafi? Idan Hassan ya tafi, in Imam Hussein yana nan, Ali ya tafi? To har yanzu wannan tambayar, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Isa fasara Qur'ani ba a ɗaukar ta kowa sai fasara da Imam Ali. In ba Imam Ali ne ya fassara ma Qur'ani ba, kowaye ko kalawa aka ce kawai ka bar da kayansa. Ai kaga yan uwan sun yi gaskiya ko? Da suka ce su ba ruwan su ne wani Kala Kato, ba ruwan su wani kato da ya zo a ce ai shine ma na Kala Kato din ga kala Allah zaka je wani kalawa ne ko? To Allah ne ai ya riga ya gaya mana ga wanda za a ga wanda za a ji sako. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Duk duniya, duk tafsiran duniyan nan kuma ba wanda aka kawo da wallazina amanu allazina din in ba Imam Ali ba, shi kadai ne. Almajiri ya zo yana bara yana neman tallafi ya rasa. Imam Ali yana ya yi ruku ya ka, sai almajirin ya gano, ya zo ya zara zoban. Ita ce sadakar da Imam Ali shi kadai ne ya ɗabbaka wannan ayar. To su ne Allah, to waliyin ku shine Allah da manzon Allah da Ali alaihi salatu wassalam. Hassan shine Ali, wane ne da wane ne gashi nan ko baka lura ba. To irin abin da ake nufi kenan. Kwanan nan ko jiya ne ma nake ji wani mutum a wani yanki yana jawabi a wani gari can ne, wata maraba da ake ce mata maraban Liman Katagum. Wai yana jawabi akan cewa wani matambaya me ake nufi da ma'ana Ali wali, ashhadu anna aliyan waliyillah. Sai ke ce ai dama mun daɗe muna gaya muku, saboda mun je garin ne an yi program shekaran jiya da dare, to abin ya taɓa su. To wani da ya zo ina jin shi yanzu ya bai da matsala kuma da shi yanzu so yake a warware masa wannan. Kaga da yawa kansa adalci, ai sai ya zo ya sami yan shi'a sai tambaye, inda su suke cewa ashhadu anna aliyan waliyillah ko to hatu burhanakum in kuntum sadiqina ko. To sai je tambaye shi ne ma direban da ya ɗauko mu daidai lokacin da direban zai ɗauke mu, mutumin yana ta surutan. Sai na ce masa yanzu akarmakumullahu ya kaji ya gyare da abubuwan sa na busa a cikin motar mai da muka da. Na ce yanzu Allah da nan kana neman bayanin APC, sai ka je ka samu dan PDP ka ce ma bayani na falalolin APC, za ka ji da daɗi? Ya kyalkyale da ya ce akan makalla. Na ce to wannan mutum ya yi mana adalci. Ai kamata in kana neman bayani akan APC ka samu dan APC, in kana neman bayani akan PDP sai ka je ka samu dan PDP. Amma in ka zo da ɗan APC ka ce wai ya gaya ma falaloli da manaƙibu na PDP, ai sai dai ya daddakile ta, ya sassoke ta ko ya lallata ta. To haka wai ya ka je aka neme shi kuma ya adalci. Da ya yi adalci ma sai ya ce sayyidina Muawiya, in ma ya ga dama ya ce rari Allahu anhu. Shine yasa a cikin kiran sallah an kiran sallah an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna aliyan waliyullah, wannan ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna aliyan waliyullah rubuce take hatta ƙofar aljanna. In idan in yaje aljanna ma ce ba zai shiga ba. A jikin al'arshi ita ce duk wani guri da Allah ya rubutu wani abu ya riƙe wannan abun da kudura da irada. Ismullahi asma'ullahi al'azam ɗin nan su ne Muhammad Ali ɗin nan. In an ce ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar rasul, ce ashhadu anna aliyan waliyullah. Haka yake rubuce. To bakin cikin wannan abun shi ya yabi Banu Umayya, sai sun kankare Ali daga jikin manzon Allah, sun samu wani sun liƙa ko baka. To kuma su sunan su ma ba zai ɗauki ashhadu anna wani waliyullah din ba ko? Ai ba daɗi ba. Ko wannan ba. To shi kenan, shine mutumin da yake bayani. Ai da mun gaya muku, so ake aiwa annabta kishiya wai. Shi yasa gaba gaba ma sai su ƙwace kuma ashhadu anna Muhammadu rasulullah din, su ce yanzu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Muna ƙoƙari ne mai replacing din Allah ɗin nan gaba, kawai mu ɗauki iya ashhadu anna Muhammadu rasulullah. To ya za a yi wannan kuma ashhadu anna aliyan waliyullah a ce ana so ne a replacing din Muhammadu rasulullah da ita? Ai hikiman ba ta yi ba. Haka Allah ya riga ya ga dama ya tsara, kuma dole sai ka yarda da wannan ne zaka shiga aljanna. Allah ya riga ya kaddara. Amma maimakon mutum ya yi rigima, ai makaranta ya kamata ya je, makaranta kuma ta makaranta sosai, ba makaranta ba. Kaga makaryata makaranta ko? To wannan ya je tambaye makaryaci kuma makaranci, yana da ƙarancin sani ko kuma yana da ƙarancin adalci. Tunda wa'yansu sun sani, sun karanta, sun gani, maimakon su faɗa su ce Mu'awiya ne yasa ake tsinewa Sayyidina Ali. In an zo kiran sallah sai a ce ashhadu anna aliyan la'inullah. Da Allah ya rusa gwamnatin Muawiya aka samu canji. Wasu daga cikin bayan Allah suka ce madadin wannan a mai da ita da yanda take, ashhadu anna aliyan waliyullah. Aka mai da ita daidai. Daman can akwai. Sayyidina Muawiya shine ya so ya batar da ita. Maimakon ya batar da ita ma sai ya canza da ya mai da ita zagi, tsinuwa kuma ta yadu har ma aka yadda, har ma ta kai lokacin da Imam Ali salamu alaihi ya shahada, aka rinka cewa me ya kai shi masallaci shi da ba musulmi ba? Aka dinga neman ina Bin Muljam yake a jinjina masa. Da zan yi fada sai yi gunkin sa suna girmama shi. Wannan babban mujahidi ya kauda najasa daga cikin masallaci. Haka fa suka ɗauka ya yi ƙoƙari ka wannan waye haka ya lallaba, ya sanda, ya raba, ya yi maganin wannan najasa da ta shiga mana masallaci. Imamu na alfa. To yanzu da Allah da nan malam dan wani ya zo yana kiya maka addini kaji ciwo, ga Imam Ali masu abin. Wannan kalmar shahadan nan tana ciki shahada ta ni ko a cikin shiga shigan musulunci su ma da sai kawo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sun kata abu ɗaya ne ko? Sai suka ce kuma akwai azumi, akwai sallah, ko akwai zakka da hajji. Guda nawa ne? Hudu. Shiga shigan musulunci nawa ne? Biyar. To an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, two in one ko? To mu kuma an ce mana shahada ta yi ce. To ina ɗayar? Ashhadu anna ali waliyillah shahada ta yi ce. Tunda a shiga shigan musulunci kuka kawo mana wannan, ita ce a matsayin ɗaya. Kaga ma mu ba sai mun yi rigima da ku ba. Aka ce hajji da zakka da sallah da azumi su ne cikon shiga shigan musulunci guda biyar. Kaga na Allah da manzo Allah ba a raba su dama, a haɗa suke gam. To ina ɗaya cikin shahada ta ne ɗin? To ita ce fa wannan aka bishi aka sa ake sa tsinuwa. To shine shi wancan dai ga amsar da ya bayar. To amma dai wannan na kawo mana ita ne domin mu gane manufofi na Allah madaukakin sarki akan irin waɗannan ɓoye sirrika na huruf. To shi kenan, bari mu wuce.
UG Channel TV. Subscribe for more videos.